Babban rabo, babban rabo, babban rabo, nufi ne na Rabbana. Babban rabo, babban rabo. Babban rabo, babban rabo, babban rabo, babban rabo, nufi ne na Rabbana. Babban rabo, babban rabo.
Kai! Ƙarya ne! Na ce ƙarya ne! Ba a haifi ɗan matan da zai zo da tsakar rana ya nemi ya raba mu da addininmu na gargajiya ba.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Ta! Dudu! Dudu! Ka yi kuskure. Ka roƙi abin bauta ya yafe ma. Dudu! Kar ka ƙara wannan abu a garin nan. Abin bauta ya taimake ka.
Saboda haka, Judu, ina mai gargaɗinka, kuma wannan shine gargaɗi na ƙarshe.
Gaskiya
Haka ne. Abin bauta ya taimake ka.
Da ka jawa ɗanka kunne, idan kuma yaƙi ya kiyaye, to ina mai tabbatar maka da cewa sabo da kaza
baya hana yanka ta.
Ba zai hana in yanka ta ba.
Dudu! Hattara Dudu. Abin bauta ya taimake ka. Abin bauta ya baka tsawon rai. Dudu ya kuskure. Dudu ya kuskure.
Gaskiya ne.
Dudu! Ka saba magana abin bauta. Abin bauta ya taimake ka. Hutawa ka lafiya, abin bauta ya taimake ka. Kai sanyi, abin bauta ya taimake ka. Dudu, ka ji magana.
Godiya nake yi. Godiya nake yi. Abin bauta ya ja tsawon kwana. Ka fi rimi tsawo, kuma ka fi dashi tsawon rai. Godiya nake yi. Godiya nake.
Wato Judu, wannan ne yasa nake matuƙar son ka, kuma nake maka sassauci, nake rangwanta maka a bisa dukkanin waɗansu abubuwa da suke faruwa. Saboda hatta wannan kirarin naka da kake yi, hatta abin bauta yana matuƙar son shi.
Sosai yake. Haka yake.
Sarki Mago, Sarki Mago, Sarki Mago.
Wani irin abu ne wannan? Ragayen banza, ragayen wofi. Ku dube ku. Ku dube ku ragayen banza. Wai a ce zomo ya gagare ku.
Ba haka ba ne.
Yi mun shiru. Ku sani, idan har Dela za ta buƙaci abu, ko da duniyan nan gabaki ɗaya take so, Ko kuma rayukanku ko rayukan al'umma cikin garin nan gaba ɗaya zan mallaka mata su. Tun da haka ne, ina so in ga ƙwazonku, duk abin da ke cikin angaranku da lalitarku, da duk abin da yake cikin jikinku. Aje shi a nan. Kai ba!
Ina za ka je?
Zan ɗan je waje ne. Amma kai mahaifina ne. Kana da haƙƙin in yi maka biyayya. Amma wannan sunan da kake kira na da shi ba suna ba ne.
Me? To hankalinka ya kwanta. Ka sa sarki ya kira ni, ya yi mun gargaɗi, ya ja mun kunne, kuma ya shata mun layi. Ya ce in har ban gargaɗe ka ka dawo kan addinin mu na gargajiya ba, to akwai abin da zai faru.
Tunda haka ne, ina so za ku kasu kashi huɗu. Ku sani, a kashi hudun nan idan har mutum ɗaya ya kama, to dukkanku ya ƙwace ku. Akasin haka kuma, Gaba ɗayanku za ku kasance fansa ga abin bauta, tunda har kun kasa biya ma Dela buƙatarta. Kuna ji na?
To, ka canza suna. Kuna ina? Kuna ina? Ku zo. Ku zo, ku zo, ku zo. Gashi nan ku tambaye shi.
Me ke faruwa?
Ku ji daga bakin shi. Ku masa bayani.
Lakur, wani suna ka soya ma kanka bayan ga sunan da abin bauta ya zaɓo maka?
Abin bauta ko kuma abin bauta? Ta yaya abin da babu ya samar da abu? Wannan sakarci ne. Babu abin bauta da gaskiya sai Allah.
To. Ku shirya karɓar tokansa. Saboda kun san doka da kuma tsarin wannan gari namu. Duk mutumin da ya yi bara'a ga abin bauta ƙona shi ake yi.
Dakur, anya ko da hankalinka za ka tunkara mutuwa?
Ki ma kin ji abin da suka faɗa. Sunana Dakur, sunana da Sannan shi ne sunana. Ko da yaushe jiran zuwan ta yake yi. Baya karɓar zuwanta. Na gwammace in mutu akan a rayu in ci gaba da addinin ku na gargajiya.
Dakur, hankalinka ya kwanta ka tayar ma iyayenmu da hankali ka sa su kuka?
Kinga! Na ji daɗi da kika tsaya kika saurare ni. Dama akwai abin da nake so in gaya miki. Ki saurari abin da zan gaya miki don Allah.
Haba ɗan uwa, wannan wace irin kalma ce? Ina ma laifin ka ambaci abin bauta bakaki, wataƙila in saurare ka.
Wa iyazu. Wannan kalmar taki ta yi mini, amma na san da sannu za ki fahimce ni.
Ba wani fahimtar ka da zan yi, kawai abin da ya rage maka shine ka gamu da fushin abin bauta bisa ga ƙetare iyaka da ka yi.
Mata, babu wanda yake baki goyon baya sama da irin goyon bayan da nake baki. Ina ganin ke ce ya fi kamata a ce kin bani goyon baya, amma sai kika juya min baya.
Saboda ka juya mana baya, daga ni har waɗanda suka haife mu, sannan ka zagi abin bauta bakaki sabida.
Ya isa haka, ya isa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah ka kuɓutar da ni. Allah ka sa in faɗa hannu na gari. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To amma wannan wani irin addini ne zai saka tsallake maganar iyaye?
Da ni da ke da su duk muna ƙarƙashin Ubangiji, muna ƙarƙashin kulawar Allah.
Na san hakan. Kana nufin addininka ne ya sa ka gagari iyayenmu kake nema ka juya mana baya?
A'a, ba haka ba ne. Shi abin da addinin Musulunci ya koyar ma shi ne ka yi ma iyayenka biyayya a duk abin da suka gaya maka matuƙar bai saɓa wa addinin Musulunci ba. Amma kada ka yi tarayya da su wurin saɓa wa Ubangiji.
Idan ko haka ne, ka fara lissafa ni daga cikin jerin bayi, ka cire ni daga jerin ƴan uwanka, don ko ba zan maka biyayya in tsallake iyayena ba.
Shikenan, tun da haka kika ce, ni ma da kyau na cire hannuna kan maganar aurenki.
Haba yayana.
Ya Allah, na gode maka da ka kuɓutar da ni daga hannun azalumai. Ya Allah, ka karkata akalata inda zan samu agajin bayinka. Ban yi sallah ba.
Kar ka ce mun haka ku dawo. Ba abin da kuka zo da shi? Kai ɗin ma da nake ganin za ka yi wani abu? Ba abin da kuka zo da shi? Ku kuma don uwarku me haka? Ya kuke mun abu kamar mata? Tashi! Tashi mana! Tashi! Duk wanda ya san shi ba namiji ba ne, kar ya tunanin zai yi mu'amala ta da ni. Kai! Tashi!
Durun wannan ni yunwa nake ji.
Sarki Mago, Sarki Mago, Sarki Mago. Gida na mugunta, mai shirya mugunta, mai kau da magauta, Sarki Mago.